Yau dai ta faru ta ƙare, domin Nura M Inuwa ya yi magana akan sakin albam ɗinsa da kuma waƙoƙinsa da baya saki a wannan shekarar da muka shiga ta 2022. Kuma wannan bidiyo Nura M Inuwa ya wallafa shi a dandalinsa ko kuma in ce shafinsa na sada zumunta na Instagram. Kuma wannan bidiyo muna ɗauke da shi, kuma za mu sako muku wannan bidiyo domin ku gani. Kuma yayin da Umar Nura M Inuwa ya yi wannan magana, mutane ne suka takura masa akan maganar sakin albam ɗinsa. Wannan dalili ya sa Nura M Inuwa ya fito yake ba masoyansa haƙuri domin kar su ji shi shiru, kuma yana faɗa cewa za su ji shi nan ba da jimawa ba, inda fito da waƙoƙinsa na sabuwar shekarar 2022 da kuma albam ɗinsa. To dai akwai mutanen da ba sa jin waƙoƙin Hausa ma gaba ɗaya, wasu mutanen ma gaba ɗaya ba sa jin waƙa. To amma kuma zuwan Nura M Inuwa da ya sa waƙoƙinsa akwai ma'anoni da abubuwan da za a amfana, wanda za a ji daɗi, za a ilmantu da su a cikin waƙoƙinsa. Wannan dalilin ya sa za ku ga manyan mutane ne suka fi jin waƙoƙin Nura M Inuwa, inda a halin yanzu shi kuma mawaƙin ba na iya manyan mutane ba ne, na samari ne, na 'yan mata ne, na yara ne, na tsofaffi. Domin a shekarar 2021 an mai zanga-zanga, kuma wannan zanga-zanga da aka yi mai matasa ne zalla a wajen yi mai zanga-zangar, dalilin da ya sa bai saki albam ba. To wataƙila ma dai fa a wannan shekarar za a yi mai zanga-zangar ne, shi yasa ya fito ya bada haƙuri bisa ganin cewa bai saki albam ɗinsa ba. Kuma waƙoƙin da yake ta saki a shekarar 2022, wannan bawan Allah yake rerawa mai suna Gwarzo, wanda yanzu haka ma akwai waƙarsa da ya saki ba ta fi kwana 4 ba mai suna Gwarzo ɗan bawan Allah, ya kuma saki Sai Gwarzo da dai sauransu duk a kwanakin nan, wanda wannan waƙoƙi gaba ɗaya wannan mutumi ya rerawa mai suna Gwarzo. Wannan mutumi dai mutumi ne mai karamci da mutunci a idon Nura M Inuwa, ba wai dan yana ba shi kuɗi yake wannan waƙoƙin ba, domin tallafawa mutane da yake yi da kuma abubuwan alkhairi da yake yi a cikin al'umma. Ta zuwa ta ɓata lokaci ba, za mu sako muku wannan bidiyo, amma idan baka wani subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode, ga bidiyon nan.
Assalamu alaikum masoyana na duniya gabaki ɗaya, na muku fatan alkhairi, sannan ina ba ku haƙuri. Ban manta da ku ba, za ku ji saƙo insha Allah.
To wannan bidiyon ba da haƙurin Nura M Inuwa ko ka kalla akan rashin sakin waƙoƙi da rashin sakin album. Da fatan kun ji daɗin wayannan waƙoƙin nasa, kuma duk da dai cewa zanga-zangar da aka yi wa Nura M Inuwa ɗin abin alfahari ne a gurinsa, kuma abin a zo a kalla ne, domin shine mawaƙin da ya fara kafa tarihi cewa aka yi mai zanga-zanga akan ya saki waƙa ko kuma ya saki album. Shine mawaƙi na farko da aka fara mai haka a duk lokacin da a faɗin duniya gaba ɗaya, daga lokacin da aka fara yin waƙoƙin Hausa a duniyar Kannywood, shi kaɗai aka fara yi wa zanga-zanga akan bai saki album ba. Wanda sai daga bisani a shekarar 2021 aka yi wa Umar M Sharif, kuma shi ma dan ya yi shekara 4 zuwa 3 bai saki album ba ne. Wannan dalili yasa aka yi masa wannan zanga-zanga. Daidai cewa Nura M Inuwa abin alfahari ne a gurinsa, kuma wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da Nura M Inuwa ya cimma a harkokinsa na waƙa, a ce mutane sun mai zanga-zanga akan bai saki album ba. Wannan abin alfahari ne sosai da sosai, kuma abu ne wanda Nura M Inuwa ba zai taɓa mantawa da shi ba. To mun gode, mun gode da kasance da kuka yi da mu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin ta haka ne zai ba da dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.